A wannan magana da ka kawo, akwai cece kucen da yake taso yanzu, a iya cewa shirin fim musamman na Kannywood, ba wai ana magana cewa iyawarka ta ƙwace ka ba, ya koma kama a iya cewa na dangi, family. Ƙila yanzu a ce Adam A. Zango yana tare da Kocila, Adam A. Zango yana tare da Jamilu Lamsu marubuci, to su ne ma'aikata na. Abun nan haka ne ko ya hasashen ka yake akan wannan magana?
A ƙwarai kuwa, harkar fim ta koma yanzu gida-gida ne. Amma yanzu a Kannywood, abu na farko dai barin gaya maka ni matsala ta da yasa nake samun matsala da producers. Na farko, abin da nake cewa biya ni. Na biyu, tsarin da ake fitan an yi aiki bai mun ba. Wajen kayan da za a saka, location ɗin da za a je, props ɗin abubuwan da za a kawo, kofi, mota, TV, kujera, labule, waɗannan abubuwan da fim ɗin yake buƙata, in na mai kuɗi ne na mai kuɗi, na talaka ne talaka ne.
Buƙatuwar dai abu.
Idan aski ne, bai kamata a ce zan fito a talaka kuma a ganni na yi aski, na yi dyeing, na yi kyau, ka gane, ana buƙatar in zama ba yadda nake ba.
Na'am.
So irin waɗannan matsalolin su ne abin da producers ba sa so. In sun zo location kawai su dai kawai ka fito, abin da aka rubuta ka faɗa a baki kawai.
Action cut.
Kawai aka ce action, kawai ka yi dialogue, shikenan, babu ruwansu da reaction ɗinka, dacewan scene ɗin, dacewan location, dacewan kaza, babu ruwansu. Ni kuma sai in ce ba zan ba sai an kawo wannan darar da aka ce ta yayyage ɗin nan, sai an kawo ta, tun daga sha an rubuta a ciki. Shi kuma producer ya ce ai mugunta ne wannan, mun an casting ɗin mutum kawai mugu, sai dai kawai ya zo ta cewa ba zai yi aiki ba, ya hana a yi aiki.
Ne.
Ya kamata a yi scene 20, mutumin ne ta ba matsala, da kyar muka yi scene 10. Shine matsala ta da produsoshi, shine rashin mutuncin Adam Zango, shine rashin kirkin Adam Zango, shine muguntan Adam A. Zango.
Amma to kai kayi abin ne don a gyara ga baki ɗaya, don masana'antar ta kai irin kamar da kake ce akwai manyan manyan platforms da suke sayan fim ɗin ne, ko kai don gyara kanka a matsayinka na jarumi Adam A.
Kullum.
Zango?
A'a, ba na yi don gyara kaina ba ne. Kai ka rubuta. Adamu Zango a matsayin ɗan shekara kaza zai fito a ɗan takarar gwamnan jihar kaza. Gidan shi gida ne mai girma mai kaza da kaza, kai ka rubuta. Yana da motoci akalla a gidan an yi parking ɗinsu sun kai guda biyar.
Na'am.
Da mota kala kaza, mota kala kaza, mota kaza. Sai muka shigo gidan kawai na ga Hennessy ne kaɗai a faki.
Kuma an ce motoci.
An ce motoci, an rubuta su ma.
Kuma na alfarma.
Eh, an ce da masu gadi da masu kaza, na zo babu kowa. Daga ni sai direba, kila direban ma ƙarshen ta a location ɗin za a ce, "Malam, da Allah kana yin fim ne?"
Eh, ko ka iya mota?
A ba na yi, amma za ka iya yi, to da Allah zo kai mana wannan. Kawai sai a kira mutum a ce ya zo ya yi. Kai ka rubuta, na ce za ka iya kafin mu zo location. Na ce maka za ka iya abin da ka rubuta? Ka ce eh, za ka iya. Za ka iya, ba za ka canza komai ba? Eh, to biya ni kaza. A yayi yawa, mu yi negotiation da tsakanin da kai, ka biya ni abin da aka biya ni in zo location ɗinka. Da haka ina zuwa in ka ɗauko script ɗin ka bani, na ga abin da aka rubuta babu shi a ciki, ba zan ba. Da abin eh, ba kai dama ni ina gyara kaina ne mana, amma tun da ka kawo a rubutunka na gane cewa wannan fim ɗin naka zai taimake ni.
Tunda ko da ma kun yi yarjejeniya tun da aka kawo labari.
Amma idan na zo location kuma na ga abin da kake sai in ga to wannan fim ɗin kuma zai cutar da ni, kuma ba zan bari ba. Da haka ina son in yi abin da ya dace ne da dan daidai da ɗan kallo na, da wanda ya san irin fim ɗin da Adam Zango yake yi. Na yi wannan abin na samu matsala. Duk wani producer in ka ji an ce yana da matsala da Adam Zango, wallahi tallahi wannan ce matsalar. Ita ce. Kar ka raba ɗaya biyu.
Eh, abin da
Kuma akwai lokacin da na sauke. Kawai na ce ba Bature ya ce, "If you cannot beat them, join them."
In ka san ba za ka iya.
In ka san ga wasu mutane, tarin mutane, ba ka iya fin ƙarfin su ba.
To ka
Za su iya kashe ka ko cutar da kai su ma, to ka ajiye naka. Wannan ɗin ka bi su kawai ku tafi aje a yi ta shirman.
Abin nan da Bahaushe ka tafi da halin mutane kenan.
To akwai lokacin da na ajiye, na haƙura. Yawwa.
To wani abu eh.
Na haƙura, na ajiye kawai, na bi su kawai, aka je aka yi ta yin yan fina. Akwai fina-finan da ina ta yi, ba na alfahari da su, amma saboda an ware ni gefe ni kaɗai, ba a kira na saboda wannan dokokin nawa, kawai na haƙura.